على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba tare da bata lokaci ba, a gurguje, kamar yadda kowa ya sani ko ma yake gani, wannan mako muna da manyan baƙi a cikin wannan jiha ta mu ta Katsina. Akwai babban malami a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da ya ziyarci wannan gari domin sada zumunta da kuma gabatar da muhadarori na addinin musulunci. Sannan kuma a tare da shi akwai ɗaya daga cikin manyan malamanmu, a Sheikh Abdulaziz Ibrahim Al-Misri, shi ma da suka zo tare domin sada zumunci da kuma gabatar da muhadarori na addinin musulunci. Wannan masallaci na Uthman bin Affan na Juma'a da ke nan ɗan Dagoro a cikin jihar Katsina shine masallaci na farko yau da za a buɗe wannan muhadara a wannan mako da waɗannan manyan malamai za su gaba. Daf'il uqubati wal balaya, asbabu daf'il uqubati wal balaya, wato sabubban ingije hukumomi da bala'i, wato sabubban ingije hukuma da kuma bala'i. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah kuma ya kare mu daga dukkan bala'i. Zan gabatar da malam, Allah ta'ala ya bi dakatar, kuma Allah ta'ala ya sanya mu amfana da abin da za mu ci. Malam, bismillah.
الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 29 ga watan Al-Muharram, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan bakwai shekara 2025, a wannan jiha, a wannan gari na Katsina, yadda Bahaushe yake cewa ta dukko ɗakin kara, a wannan unguwa ta ɗan ɗahoro, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da ‘yan uwa karo na biyu ba da tsoli giyabe, bayan tsawon lokaci da aka ɗauka sama da shekara 2 ba a sake haɗuwa ba, wanda muna roƙon Allah ta'ala ya sa in an rabu wata rana haɗuwan da za a yi ya zamanto a aljanna za a haɗu fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Kamar yadda aka ji ɗan uwa Malam Nura ya gabatar cewa abin da aka ce za a yi magana a kansa su ne asbab ɗin da ke sa Allah subhanahu wa ta'ala ya tunkuɗe ma al'umma bala'o'i da musifofi idan suka taso. Allah Maɗaukakin sarki akwai abubuwan da in zai yi yakan rataya su da mashi'arsa ya ce su ya ga dama. Akwai abubuwan da kuma yakan yi bai rataya su da mashi'a tare da kuma ko bai faɗa ba suna da alaƙa da mashi'a ɗin. Ya ce, "Kul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahri." Ka ce waye yake iya tsiratar da ku daga bala'in tudu ko teku? Tad'unahu, wanda za ku dinga kiran shi idan bala'in ya taso, tadarru'an wa khufiya, wato kuna masu ƙanƙan da kai, kuna masu ainihin wato jin tsoro, kuna cewa la in anjana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Allah, in ka tseratar da mu daga wannan bala'in, wallahi za mu kasance cikin masu gode maka. Allah sai ya ce ko sun baka amsa ko ba su baka amsa ba, Sai ya ce qulillahu yunajjikum minha wa min kulli karbin. Bala'in da kuke ciki a yanzu, in kuna ciki, Allah kaɗai zai iya tseratar da ku da bala'in da zai sake tasowa nan gaba. Sannan summa antum tushriku. Matsalar mutane kuma, bayan Allah ya tseratar da su, sai kuma su koma kan abin da suke yin, abin da suke yi mara kyau. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa yake cewa mun aiko manzanni zuwa ga al'ummomi kafin kai, fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Muka kama su da tsanance tsanance da cututtuka na rashin lafiya da matsaloli. Hikiman shine ana so wannan ya sa mutane su rissana, su kankanta, su koma zuwa ga Allah. Allah sai ya ce falola iz ja'ahum ba'sana tadarru. Me yasa lokacin da matsalolin mu da tsanance tsanance da bala'i suka danga zuwa musu ba su kankan da kai ba? Allah sai ya ce walakin qasat qulubuhum. In kaga haka, to zukatan mutane ce ta bushe, shi yasa ake samun wannan matsala ɗin. To mushkilar mutane, idan matsala ta taso ka ce musu ga magani, wani yana iya haƙura ya sha maganin, wani kuma zai ce maka a'a, shi fa da ya sha maganin nan gare ya mutu da ciwon da yake fama da shi. Wannan shine abin da suke faɗa. Da haka Allah ya ce wa laqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Sai ce falawla iz ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Shaitan sai ya ƙawata musu abin da suka yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu duk wanda ka taɓa zai ce maka ana cikin matsala. Shin matsalar da aka shiga ko ake ganin ana ciki tana da mafita ko ba ta da shi? Idan an faɗa wa mutane an ce ga mafitar, su kuma mutanen za su yadda su ɗauke ta a matsayin mafita, ko sai abin da su suka ga dama za su ɗauka? Nan ne inda ishkalin yake, nan ne inda matsalolin yake. Yanzu ba sai an tafi da nisa ba, in na faɗa a wajen karatu hankalin su yana tashi. Kuma duk wanda bai natsu ya faɗa muku gaskiya ba. Kwanan nan na yi wata magana, na ce sunnar Allah a doron ƙasa, sanda duk ga mutane shugabanni azzalimai, to al'ummar kakkaraba ta ɗayan biyu, ita ma azzalima ce. Sai na kafa hujja da faɗin Allah ta'ala cewa Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimin ba'da. Haka muke ɗaukan azzalimai sai mu ɗora masashi. Allah ya ce bima kanu yaksibun, saboda abin da su mutane ɗin suke. To bari in faɗa muku ku ji. Ibn Qayyim ya wata magana a cikin littafin shi Miftahu Darus Sa'ada shekara 700 da ya wuce. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya zo ya kafa daular musulunci a Madina a shekara 10 har ya bar duniya. Ka je ka bincika, manzon Allah bai gina kurkuku ba. In kuma wani ya san gidan yarin da annabi ya gina a Madina, da Allah ya faɗa mana sunan gidan yarin da inda gidan yarin yake a Madina. Ya aka yi annabi ya kafa daular musulunci amma babu kurkuku? Saboda zukatan mutanen ne aka haɗa alaƙar ta da Allah. Wannan yasa za ka ga mutum ya yi laifi, babu wanda ya sani daga shi sai Allah, amma ya zo gaban annabi ci ya yi ba daidai ba, a tsarkake shi. To abin da ba a gane ba wanda ke wahalar da mutane, hatta gwamnati da jami'an tsaro, gyara zukatan mutane ake. Idan zuciyarsu ta gyaru, sai laifuffuka su karanci. Amma ba zukatan mutane ba ne suka gyaru, inda ɗan adam yau in ka bullo da wata dabara ka hana shi laifi, gobe shi kuma zai zauna yi tunanin wata dabara ya zai wani laifi. Haka kuma za a yi ta yi. Dan da ci gaba da ƙwarewa wajen bin abubuwa na hana a yi laifi, da ƙasashen Turai ya kamata a ce kwata-kwata ba a yi laifi. Ya kamata a ce ba a yi. Ya kamata a ce ba a yi. To sai ku duba ku gani, bisa ga wannan tsarin, generation na farko Wanda annabi ya rayu a ciki da annabi ya bar duniya, lokacin da ya zamanto ita wannan al'ummar ita ce tafi kowa nagarta, da Allah waye shugabanta? Sayyidina Abubakar. Da sayyidina Abubakar ya bar duniya, da nagartar ta ƙara yin ƙasa, waye shugabanta? Umar. Da nagartar ta ƙara yin ƙasa, waye shugabanta? Usman. Kaga bai kai Umar ba, Umar bai kaiwa ba, saboda nagartan mutanen na ƙasa ne. Da Sayyidina Ali ya zo, ba shi ba ne na huɗu, ya kai Usman? Bai kai shi ba. Na biyar shine Sayyidina Ali, Hassan dan Ali bin Abi Talib, shi kuma Hassan bai kai Sayyidina Ali ba. Na shida shine wa? Sayyidina Muawiya, shi kuma sayyidina Muawiya bai kai Hassan ba. Da nagartar ta ƙara yin ƙasa, farkon abin da Allah ya fara jarraba al'umma da shi shine Yazidu dan Muawiya. Shi yasa sai na Muawiya ke faɗa waɗanda suke zagin shi, ya ce musu ni na san ban kai alherin waɗanda suka gabace ni ba ta fuskar shugabanci, haka duk waɗanda za su zo bayana kuma ba za su kai na alheri. Kuma haka tsari ne. To sai nake faɗa mutane nake cewa kun ga su Tinubun nan da kuke zagi yanzu, to nan gaba za a iya wa su tafi, kaga ana buga hotonsa a jikin kuɗi a matsayin suna cikin waɗanda suka yi wa Najeriya abin da ba za a taɓa manta ba. Kuna mamaki ne? Ai wa ma qawmi Lutin minkum bi bari. Shekara 10 sha wani abu ne Jonathan ya zo ya shugabanci. Dan girman Allah, duk wanda ke nan gurin, ka taɓa tsammani in dai ka riski mulkin Jonathan da wayanka a wancan lokacin, za a yi gwamnati Jonathan ya tafi a ci gara gwamnatin Jonathan da wacce za ta zo? Don Allah wa ya taɓa tunanin nan a cikin? Amma wannan abin ya faru ko bai faru ba? Ya faru. To wannan maganar da nake faɗa muku, ku riƙe ta, tana da muhimmanci. Kakka ina magana ka ɗauka ce a'a, ai wannan maganar banza ce, ai bai ma yiwuwa a ce wannan gwamnatin ta tafi wasu su zo a ce ai gara su da waɗannan. Kai, ai ko in haka ne to inna lillahi, wallahi sai dai in ka samu kanka ka yi su da'i ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan kawai abinda zaka iya. To shi yasa yanzu wasu in ka faɗa musu ka ce ga mafita, akwai wanda a baya da ya zo ya ce mun akara makalla cikin irin waɗannan matsalolin ya za a yi mai mafita, sai ya ce komawa ga Allah. Wala ko wanda ya ce mun inda sai sun koma ga Allah ne za a samu mafita, to sai dai ka a samu. Akwai wanda ya faɗa mun haka. Akwai wanda ya ce ma maganan koma wannan da ake ga Allah wata tasha ce da ake shiga mota sai su shiga. Eh, to shi kenan, mu zuba ido, fanta jiru inna muntaziruna, a jira mu kuma za mu ci gaba da jira. To da haka wa'annan asbab ɗin da zan faɗa guda 10, kana da iko ka yadda, kana da iko ka ce baka yadda ba, amma ka je ka bincika, ittifaqi ne na malamai. Allah subhanahu wata'ala bai taɓa saukar da matsala ba sai da laifi, laifin ko naka ko na wani. Kuma ka je ka bincika duk yaƙuƙuwan da annabi aka samu matsala aka kare, wallahi za ka ga sai da aka samu wasu suka yi abin da ba daidai ba, sannan Allah sai ya jarrabe su da karewa. Yaƙin Uhud da Hunayn kaɗai ya ishe ka misali. Wannan shi saboda wasu waɗanda ba su san waye Allah ba, idan kana musu magana sai kawai wani sai auna Faransa, sai ta in ka ce ana yin kaza saboda muna yin kaza ne, ai ba ga Faransa ana yin kaza ba, sai ya ɗauki Allah kamar mutum ne. In an maka laifi a nan, in kama wasu ukuba, to me yasa can da ake yin kaza kuma me yasa can ba a yi kaza ba? Me yasa? An faɗa maka cewa tsarin Allah akai. Ka duba wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana, Allah ya ce wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu fa kullan akhadna bi dhanbi. Kowa da muka kama shi da laifi, da Allah ya tashi hallaka waɗannan al'ummomin, dan Allah azaba iri ɗaya musu ko kowa da irin nau'in tashi azaba? To an faɗa maka irin bala'inka Ai daban, kuma bala'in da ƙasashen Turai ke fama da shi daban. Irin taka matsalar daban, tasu matsalar daban. Shi yasa sai kaga akwai abin da Allah ke jarraba su da shi wanda kwata-kwata tun da kake a nan area baka taɓa jin Allah ya haka. Yanzu girgizar ƙasa ana yi a area su ko ba a yi? Tun da kake nan area ka taɓa jin an yi girgizar ƙasa a nan? To me yasa baka tambaya baka ce a ya kai ake girgizar ƙasa a can, ya ake ba a yi a nan? Saboda haka Allah ya ga dama, ba wanda zai faɗa ma Allah subhanahu wata'ala cewa ga abin da shi Allah ɗin zai yadda ya ga dama haka yake. Aljanna ita ce ni'ima mafi girma da Allah ke zaunar da ɗan adam, amma ka je ka bincika ka ga asali me dalilin saukar Annabi Adamu daga waccan ni'imar zuwa wannan matsalar. Ai saboda an ce mai yayi ne, kada yayi, yana yi aka samu matsala ko? To da Allah ashe a dunkule bai isa ya baka hoton cewa ba mu ma matsalolin namu, sawa'un shugabannin da mu, yana da alaka da wannan. Su akwai abin da aka ɗora musu aka ce su yi, sun ƙi. Mu akwai abin da aka ɗora mana aka ce mu yi, mun yi wa mun ƙi. Daga nan sai matsala ta taru. Amma yanzu sanda da kake magana, wasu kawai su abin da suka ɗauka 100% kawai shugabannin ne ke da matsala ta ko'ina, su ba su da kowace irin matsala, haka suka ɗauka. Kuma kowa da miƙidarin abin da Allah ya ɗora mai. Yasa nake faɗa nake cewa mas'uliyar ta malamai ce. Akwai abu guda uku rashin yin balance a kansu ya haifar mana da matsala. Na farko, malamai masu karantarwa, galibin duk da ake karantarwa za ka ga ko da yaushe ana tara mutane a faɗa musu muhimmancin iyaye da haƙƙin da ke kan iyaye wanda ya zama wajibi ‘ya'ya su kiyaye. Amma ba a cika zaunar da iyayen ba su kuma a faɗa musu haƙƙin da ke kan ‘ya'yansu. Don Allah, a tsarin Allah da musulunci, iyaye ne kaɗai suke da haƙƙi akan ‘ya'ya ko ‘ya'ya ma na da haƙƙi akan iyaye? Rashin yin wannan balance ɗin fa shi ya bayu da yawa daga cikin ‘ya'ya da ake ganin iyayen na ‘ya'yan na saba ma iyaye, iyaye su suka fara saba wa ‘ya'yan ta fuskar tsayawa su abin da Allah ya ce, sai ‘ya'yan suka girma sai suka saba musu. Saboda aljaza'u yana zuwa ne daga min jinsin amal, irin jinsin aikin da kai. Yanzu wata ta zo gida kwanan nan wajena, muka yi doguwar magana da ita. Cikin abin da na faɗa mata, na ba ta shawarwari, mijinta ya rasu, na ce in za ta yi aiki, ni ina ba ta shawara ta nau'in aiki iri kaza saboda maslahar yaranta. Sai na ce mata matsalar da muka samu a yanzu, na ce ku je ku bincika, zan ba ku asarin kaso 95 a arewacin Najeriya waɗanda suka yi karatu suka zama daktoci da profesoshi da injiniyoyi, da ka samu iyayensu mata 95 ba su da takardar karatu ko ta firamare. Amma ya aka yi yanzu matan da suke da digiri da NCE da diploma, wasu ma daktoci ne, amma ya aka yi su kuma suke haifar 'yan iska da 'yan ƙwaya? Ya aka yi wa'incan matan da ba su da wa'innan takardun na karatu suka yi wannan intajin suka samar da masu karatu? Ya aka yi masu karatu suke samar da 'yan iska da 'yan ƙwaya? Ya aka yi wannan? Duk ba mu tambayi kanmu ba daga ina matsalar ta zo? Wanda kaga idan wacce ba ta yi firamare ba ta samar da wanda ya zama ya yi digiri ya zama Dakta, to da Allah wacce ita kuma tana da digiri ko masters ko ita ma Dakta ce, a ya kamata ce an samu ci gaban da sun haifi waɗanda suka ɗarawa waɗannan. Wannan natijar ta samu ne saboda su waɗannan da ba su da firamare sun yi haƙuri, sun zauna, sun yi aikin da Allah ya sa su akan ‘ya'yan, sai aka samu wannan sakamakon. Waɗannan da ake ganin suna da karatu, abin da ya kamata su yi akan ‘ya'yan sai suka kasa, sai aka samu wannan matsala. So wannan shine kaso na farko. Malamai Su ji tsoron Allah su yi balas. Sannan duk za ku tara yara, ku nuna musu girman iyaye. Tabbas iyaye na da girma a da'irar musulunci, amma kuma a faɗa ma iyayen su kuma haƙƙi ne a faɗa musu cewa ‘'ya'yan da suka kawo duniya, ‘'ya'yan na da haƙƙi a kansu. Ina faɗa muku wannan ne based on experience ɗin da nake da shi. Mentalitin iyaye kaso 80 cikin 100 ko 90 ba su fa ɗauka in suka haifi ɗa suka kawo shi duniya ba ɗan na da haƙƙi a kansu. Kuma a sunnar rayuwa, duk abin da kake so ka amfana da shi, farko sai ka wahala gurin gina shi. In ya ginu sannan sai dawo ya gina ka. Amma yaro ya taso, kai kawai kana uba, abin da ka sani shine to ka ji daɗin saduwa da mata, ka zuba mata mani ka kai shi. Amma ba zai ɗauki nauyin ɗan ka bar shi. Shi yasa wani sai kaga yaron yana haifarsa, wani ba kwa ganin wasu yaran yanzu kamar wa'annan ba su ba kai wannan ba, da an haife shi sai a fassale shi daga uwar shi, sai a kai shi almajiranci. Saboda me? Uban yana ganin cewa a shi ya riga ya gama, yanzu yana jiran yaron shi zai gina kansa ya girma, sannan ya dawo kuma ya sake gina shi a matsayinsa na uba. Sannan duk wannan abin iyaye suna ganin bai cikin abin da su Allah zai tambaye su. Na biyu, sai maganan abin da ya shafi haƙoƙin mata da maza. Galibi malamai masu wa'azi, tun da ku kuke mu'ashara, kai ne shugaban mu'ashara, ana ta ƙoƙari a dinga faɗa wa mata abin da ya kamata su yi na haƙoƙin da ke kan mazajensu. Amma ba kasafai za ka ga malamai na bayani akan haƙoƙin da ya zama wajibi ga mazan su kuma su kiyaye mawa matansu ba. Rashin yin wannan balance ɗin ya haifar mana da matsaloli da yawa. Sannan sai wannan shine na uku. Galibi duk sanda ake magana, sai dai kullum a yi maganan haƙƙin da ya zama wajibi ga shugabannin su kiyaye wa talakawa, amma da wuya ka ji ana magana ga wani haƙƙi da su kuma shugabannin suke da shi akan wa. Amma da Allah barin tambaye ku, suna da haƙƙi akan mu ko ba su da shi? To nan ne inda gizo ke saƙa. Kuma wallahi yadda zaka zo gaban Allah kana claiming ɗin haƙƙinka, su ma haka za su zo in suna da shi, wallahi sai sun nema. Kuma rana ce da Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Da haka asbabu guda 10 su nake so in tattauna, wanda saboda su Allah ke tunkuɗe ma al'umma bala'i da matsaloli da musibu. Sababi na farko shine at-tauhid, riko da bauta ma Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Allah madaukakin sarki a asasin halitta ne ya faɗa mana cewa da ma khalaqatul jinna wal insa, ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta mu. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu minhum wa ma uridu an yut'imun, bana nufin wani arziki daga gurin su ko su ciyar da ni. Galibi duk wanda ya ce ai mai abu, zaka samu akwai wata fa'ida da yake samu in an mai abu. Amma Allah madaukakin sarki ke sawa a mai abu ba dan zai fa'idanta abun ba, sai dan isa kawai, ya ga waye zai yi waye zai ki. Shi yasa ya rufe ayat cewa inna Allaha huwar razzaqu zul quwwatil matin. In maganan arziki kake, to ai dama arzikin nashi ne. Shi yasa a ayoyin da za su biyo baya, Allah da ya ba da misali ya ce wa ma yastawil bahrani, ba za a haɗa tekuna guda biyu ba. Hadha azbun furatun sa'ibun sharabuhu, wannan teku ne yana da ruwan daɗi mai daɗi na sha, wa hadha minhum ujaj, wannan kuma teku ne yana ɗauke da ruwan gishiri. Sannan Allah ya ce wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan wa tastakhrijuna minhu hilyatan talbasunaha. Kowanne daga ciki, mai ruwan gishirin da mai ruwan daɗi, kuna fito da abin farauta na teku, kifi da abin da yake da alaƙa da wannan, sannan kuna fito da kayan kwalliya da kuke sawa. Sannan Allah yake wa taral fulka fihi mawakhira, zaka ga manya-manyan jirage wanda suke ɗauke da kaya da lodi suna tafiya, wanda suke da alaƙa da kasuwanci. Allah sai ya ce litabtagu min fadlihi, dan ku nemi falalar Allah, Sannan wa la'allakum tashkuruna, dan ku gode ma Allah akan ni'imar da ya muku. Allah yana faɗa maka abin da shi yake, sai ta yulijul layla fil nahari wa yulijul nahara fil layli. Dazu ana cikin wuni, ya cire wunin ya shigo da mu dare. Ana cikin dare, ka jira zuwa an jima kan za a fita daga cikin daren a sake shiga ne gari ya waye. Wannan dalili ne da ɗan adam ya kamata ya fahimci cewa mai wannan aikin fa yana da cancantar da wajen bauta kar a haɗa shi da kowa. Sannan wa sakhara shamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamma. Ya hore rana da wata, kowanne yana da tafiya zuwa lokacin da aka ɗiba masa. Da ya gama sai ya ce muku zalikumullahu rabbukum. Mai wannan aikin fa shine Allah ubangijin wanda ya cancanta ku bauta mai, kar ku haɗa shi da kowa. Sai ce lahul mulku, shi kaɗai ke da mallaka kowa da kowa. Tun da kaga ya ce lahul mulku, da wannan yana nuna maka shi ke da mulkin da duk wanda kaga yana mulkar wani abu ya ɗan ara mai wata dama ne kawai, shi kuma ba mai bashi mulkin wani abu. Sai ya ce wallazina tad'una min dunihi, wanda za a kira wanda ba Allah ba in matsala ta taso, sai ya ce ma yamlikuna min qitmir, ko abin da ya shafi ƙwallon dabino ba su mallaka ba. Sai ya ce in tad'uhu, ku kaddara da matsala za ta taso ku kira su, Allah ce la yasma'u du'a'akum, ba sa jin kiran. Walau sami'u, a kaddara ma sun ji, Allah ce mastajabu lakum, ba za su yi amsa ba. Sai ya ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu khabir. Sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, sai ya ce antumul fuqara'u ila Allah, ba wanda bai da buƙata a gurin Allah. Ka sa tun daga mutum na farko wanda ya fi kowa daraja a wajen Allah shine Annabi Muhammad. In dai mutum ne, wallahi ba wanda bai da buƙata a gurin Allah. Amma wallahu huwal gani, Allah shine mawadacin da duk wanda ka gani da wadata shi ya bashi, shi kuma ba mai bashi kuma. Shi yasa da ya ce wallahu huwal ganiyul hamid, sai ya ce in yasha yuzhibukum, inda Allah ya ga dama duk halittar duniya yanzu yana iya tafiyar da ita, wa ya'ti bi khalqin jadid, sai ya zo da wata sabuwar halitta. Sai ya ce wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan kakka ɗauka abu ne da zai gagara Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. To maganar tauhidi, bauta ma Allah shi kaɗai kar a haɗa shi da kowa, shine asasi na farko. To duk inda aka ce maka akwai matsala ta tsaro, ana buƙatar a samar da zaman lafiya, ginshiƙin ta asasanta shine a ɗora mutane akan tauhidi. Wannan dalilin yasa ko ga garin Makka ba Annabi Ibrahim ya yi addu'a ba, ya ce rabbi ja'al hadha balada aminan, Allah ka sanya garin nan ya zama amintacci. Ai Allah ya faɗa mai cewa allazina amanu walan yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. Wanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, to su suke da aminci, zaman lafiya kenan. Sannan su ne kuma waɗanda suke ainihin wato shirya. Sannan wannan aminci da zaman lafiya zai same su tun daga duniya kafin a jewa, kafin a je lahira. Shi yasa zaka ga Saudiya ɗaya daga cikin duk abin da zaka same su da shi na kurakurai zaka iya samu, amma cikin abin da ba su yadda ai wasa da shi ba. Duk abin da aka ce maka yana da alaƙa da aƙida da tauhidi, to zaka ga ba abu ba ne da suke yadda ai wasa da shi a ƙasar. Idan aka kama boka a can, sai ga mutum da wasu guru-guru da wasu laya-laya da wasu abubuwa da ba su gane mai ba. Ina suke kai shi? Wani gidan yari? Ka je ka gani, suna kama ka da wannan wallahi lahira mutum ne, don sun san bala'i za ka kawo musu a ƙasa. To ku kuma nan an zo an ɗauko wa'annan, sai ka ga mutumin da yake shishshikeken mushriki an sa mai suna alga ta wataƙila ma a gwamnati su ne ula'ikal muqarrabuna. To da Allah ya za a samu zaman lafiya in ba Allah ya ga dama ba? Eh, to wannan shine asasi na farko da haka za mu ga Allah yana cewa Annabi ittabi ma uhiya ilayka min rabbika la ilaha illa huwa, sayti wa a'rid 'anil mushrikina wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, sayti Allahu la ilaha illa huwa lahu al asma'ul husna, sayti wa hal ataka hadithu Musa. Kaga labarin Annabi Musa ma Da Allah ya kawo can sai da ya ce masa innani ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li dhikri. Da haka za mu ga haka Allah madaukakin sarki da ya kawo maganar kissar Samiri daga ƙarshe bayan Annabi Musa ya rugurguza abin da ya bautawa, da ya ce qala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas, san haka wa inna laka maw'idan lan tukhlafa, wanzur ila ilahika alladhi zalta alayhi 'akifa lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi. Ana gama sai aka ce inna ma ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa hu. Wanda ya kamata ku bauta wa Allah shi shi kaɗai, kar ku haɗa shi da kuwa. Da haka Allah ya dunkule ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi la ilaha illa ana fa'budu. Allah bai taɓa aiko wani annabi a doron ƙasa ba da ajanda face ajanda ta farko shine yana so a bauta mai shi kaɗai, kar a haɗa shi da kuwa. To yanzu mu kalli alaƙar al'ummar mu da tauhidi wajen kaɗai ta Allah. Eh? A wannan kuma mutane ne za su yi hukunci. Eh? Wani lokaci ma ana cikin tsoro an shiga jarrabawa da sannan ya kamata a mayar da mutane zuwa ga Allah, da lokacin ake kawo wani abu a ƙara raba su da Allah. Sai a ce to ga wani abu in ka sha ko ka shafa ko ka ɗaura wai maganin bindiga ne. Ga fa annabi kana ganin ya tafi Udu, an fasawa annabi kai, hatta hular kwanan da zai sa da abin da ke cikin hular kwanan dan kare ya ji Udu a fasa ta, a fasa abin da ke cikin, a fasawa annabi kai, a ji mai ciwo, a karya mai haƙora ruba'iyya. Yana sa hular kwano don ya samu kariya daga duka ko sara. Sai kawai wani zo sai ce maka wai ga wani abu, wai maganin bindiga ne, wai an harbo. To sai ya zamanto a daidai sanda za a shiga wannan bala'i na rashin zaman lafiya, sai kuma a sake jefa mutane cikin bala'i da ya fi wannan, shine na shirka da lalacewar alaƙarsu da Allah. Ba haka ake yi ba? Haka ake yi. To sai a bincika wannan sai a gani. Sababi na biyu shine al-imanu wat taqwa, imani da tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana, ku duba cikin Qur'ani za ku ga dukkan al'ummar da matsala ta taso mata, idan Allah ya tseratar da ita, za ku ga sai ya haɗa abu biyu, zai ce saboda shi ya tseratar da ita. Ya ce qul unzuru ma za fis samawati wal ard wa ma tughni al ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun, sai ce fa hal yantadiruna, ba komai suke jira ba illa mithla ayyamil ladina khalu min qablu, sai ce qul fantadiru inni ma'akum minal muntadirin. Allah ya thumma nunajji rusulana والذين آمنوا سيتي كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. Allah ya ce haƙƙi ne, wajibi ne akan mu sai mun tseratar da masu imani, in ji Allah. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan. To in ka diba cikin Qur'ani haka zaka ga Allah Maɗaukakin sarki yana ta faɗan wane da bala'i ya taso, fa anjayna wallazina amanu ma'a, maka tseratar da shi da shi da wanda suka yi imani tare da shi. To da haka sai muga cewa wannan shine. Yanzu Allah madaukakin sarki ya ce wa Nuhan idh nada min qablu fastajabna lahu. Annabi Nuhu sanda ya kira mu kafin wannan lokacin sai muka karɓa kiransa, fa najjaynahu wa ahlihi min al-karb al-azim wa nasarnahu min al-qawmi alladhina kadzabu bi ayatina innahum kanu qawma su'in fa aghraqnahum ajma'in. Annabi Yunus da Allah ya ce wa zannuna idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi. Allah ya ce wa kadhalika nunji al-mu'minina, haka muke tseratar da masu imani. Lokacin da ya zo magana akan annabi Shu'aib haka Allah ya ce walamma da'a amruna najjayna hudan والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب أليم. سيتي وتلك عاد adawa jahadu bi ayati rabbihim wa asaw rusulahu wattaba'u amra kulli jabbarin anid. Falamma jaa amruna najjayna salihan, kaga Annabi Salihu, والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود.
Walamma jaa amruna najjayna Shu'ayban wal ladina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa akhadhat alladhina zalamu sayhatu fa'asbahu fi diyarihim jathimin ka'an lam yaghnaw fiha ala bu'dan limadyana kama ba'ida Thamud. Wa Lutan wa inna Lutan lamina al-mursalin id najjaynahu wa ahlihi ajma'in. Kaga mun tsiratar da shi da mutanansa gaba ɗaya, illa ajuzan fil ghabirin thumma dammarna al-akharina. Sannan Allah ya ce wa laqad mananna ala Musa wa Haruna wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karb al-azim. Sannan Allah hatta abin da yake da alaka da azabar lahira ciya aratan ta ce ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ba cewa tu'minuna billahi ba, ku yi imani da wa? Da Allah. Tu'minuna billahi. Ka gani in kun hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum, har zuwa ƙarshen abin da yayi magana. Sannan wa in minkum hatta wuta Allah cewa illa wariduha kana ala rabbika hatiman bi thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiya. To sai ka dawo ka auna al'umma da ma'auni biyu ta fuskar imaninta da taqawarta. Yanzu Allah ya ba da labarin za a yi mana makirci. Ba ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum tana nan ba, kakka ku riƙi waɗanda suke ƙasa da ku gurin daraja zama su ne abokan sirrin ku. Allah ya faɗi irin illar da za su yi muku, ya ce la ya aluna kuma khabala, ba za su taƙaita ɓanna ba in suka samu dama a kanku. Waddu kullum burin suke ma a nittum ya za'i wani bala'i ya afka muku. Allah ya ce qad badatil baghda'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar. Gaba da kiyayya ta bayyana tsakanin ku da su, abin da kuke ganin suna faɗa muku, abin da suka ɓoye a zuciyarsu suna jiran su samu dama su aiwatar ya fi abin da kuke gani. Allah ya ce qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Ha antum ula'i ga kunun kudunan tuhibbunahum kuna san su, wala yuhibbunakum ba sa san wa tu'minuna bil kitabi kulli, kun yi imani da duk abin da Allah ya saukar na littattafai. Wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalu addu alaykum al-alamin min al-ghayz. In suka ki anta su kama hannu suna cizon yada saboda sun shirya suna so su yi muku kwaɓe, Allah bai ba su asa'a. Allah sai ce qul mutu bi ghaydikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Ya ce muku in tamsaskum hasanatun, in wani abu mai kyau ya same ku abin ya bakanta masa rai, amma wa in tusibukum sayyi'atun, in wani bala'i ya afka muku sai su farin ciki. Da ya faɗi ya ayyuhal ladina amanu a farkon aya, sai Allah ya haɗa a nan gurin sai ya ce wa in tu'minu wa tattaqu ko wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. In kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, duk abin da za su kulla na makirci ba zai muku komai ba. Mafhumi in imani da taƙawa da haƙurin da Allah ya ce a yi suka samu matsala, to mu shirya duk lokacin da kuma maƙiya Allah suka shirya makirci a kanmu, to sai dai abin da hali ya kai. Shine abin da ke faruwa. Abu na uku shine addu'a. Allah madaukakin sarki ya ce qul ma ya abu bikum rabbi laula du'akum faqad kadzabtum fa sawfa yakunu. To addu'a ma in ka ce sai addu'a, in ka ce addu'a sai ka ce sai addu'a. In kana so ka gane haka, ka bari in an shiga keke na kowa ya shiru an ƙi yin magana, kawai da kawo yau ka ce ai ƙasar nan sai dai addu'a. Yanzu nan za ka ga duk wanda baka yi tsammani ya fara magana. Wallahi Allah madaukakin sarki ya ce wa qala rabbukum ud'uni, ni ne ubangijin ku, ku roƙe ni dan amsa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. To kai co sai kaga an shiga matsala, abin da ya kamata a neme shi a gurin Allah daga an koma ana neman abin a gurin wani. Dan Allah an samu matsala ko ba samu? An samu. To kuma ku duba ku gani a cikin masu karantar da addini a nan ƙasar, suwaye ma suke ƙoƙarin sandadin matsala za ta samu a dawo da mutane zuwa ga Allah? Su ne malaman sunna. Waɗanda suke akasin haka ne, sanda ma bala'i zai zo, maimakon a dawo ma Allah su kuma baza mutane suke. To yaushe za a fita daga cikin bala'i? Eh, ita ce maganar da Sheikh Muhammad bin Abdulwahab a cikin Kashfush Shubuhat kenan.
Yace shirkar da wasu ke yi yanzu a wannan zamanin aglazu ta fi girma sama da shirkar da mushrikai ke yi a zamanin Annabi. Don wa'incin Qur'ani ya ba da labari cewa huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri. Allah shi yake tafiyar da ku cikin tudu da teku hatta idan kuntum fil fulki, sai kun kasance cikin jirgi, wa jarayna bihim birihin tayyiba, kuna shakar iska mai daɗi, ja'at harihun asif, sai iska mai ƙarfi ta taso, wa ja'ahumul mawju min kulli makan, idan igiyar ruwa ta kewaye ta ko ina, wa dannu annahum uhita bih, daga nan mutane sai su ɗauka bala'i ya zo. Allah sai ya ce da'u Allah mukhlisina lahu, suna cewa la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Ba Allah ya ce wa idza massakum ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iyyahu. Ka duba a wancan lokacin in suka shiga bala'i ba, duk waɗannan abun da suke bauta watsar da su suke, sai su dawo kiran Allah. Amma mu a yanzu akwai wanda ko mota ce za ta faɗi, billahi allazi ba zai kira Allah ba, sai zai kira wani Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko akwai wata laya a aljihun shi cije ta ya mata. Tsakani da Allah ana yi haka ko ba yi? Ana yi. Yanzu ga addu'ar tafiya nan in za ka yi, annabi ya koyar da kai daga sanda za ka hau mota ga abin da za ka faɗa, in mota ta fara tafiya ga abin da za ka faɗa. Amma saboda an sauke mutane daga kan neto, wani sai je wajen wani ya bashi wata laya ta kai girman wayan nan, ya ce da ka hau mota kawai ka cije ta. Saboda haka ko wata masifa ce ta faɗo, maimakon ya tuna Allah a lokacin, a'a, za ga kawai tunanin shi ina laya take ta tsara mata ci. Ba ka ake yi ba, an ɗauke mutane daga kan siti. To addu'a to shine abin da muka kawo ɗaga, kaga Allah ya faɗa cewa qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahr. Dalawa yake iya tseratar da ku cikin duhun bala'i a kan tudu ko a ruwa? Kaga sai ya ce qulillahu yunajjikum minha. Kaga qul man yunajjikum min tad'unahu tadarruan wa khufiyatan la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Sai Allah madaukakin sarki ya ce qulillahu yunajjikum minha. Allah shi ke tseratar da ku bala'i yanzu wa min kulli karɓi, da duk wani bakin ciki da zai taso, summa antum tamtarun, summa antum tushrikun. Sannan kuma bayan ya tseratar da ku sai ku koma ku ci gaba da shirka. To shi yasa sai ya ce ka ce masu qul huwal qadir. Allah shi ke da iko ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum. In ya ga dama zai turo muku bala'i daga sama. Lala in ya turo bala'i daga sama ya isa ya tare. Eh, shi yasa kaga in zai yi bala'i Allah, wallahi za ka ga hatta annabawan Allah ce musu yake babu kusa ba. Yanzu annabi Nuhu da aka turo shi shekara 950 yana wa'azi, da mutane suka ƙi yadda, ba Allah da kansa ya ce wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Cewa mutanen ka babu wanda zai ƙara imani in ba wanda ya riga yadda ba. Fala tasta'iz bima kanu yaf'alun. In kaga sun yi wani abu kai ya bata maka rai. Kai ma yanzu da kake wa'azin ba a so bar wa'azin, wasu na ilfulka. Je ka sassaka jirgi bi a ayyuna wa hayya. Akan idan mu za mu yi maka wahayin yadda za a yi. Amma wala tukhadibni fil ladina zalamu. Wa'annan mutanen azzalimin kaka kuskura kamun magana akan su. Innahum mughraquna, Allah ya ce wallahi sai na nutsar da su. Yanzu mutanen Annabi Ibrahim, mala'iku da suka je wajen shi bayan sun gama mai bishara cewa zai haifi ɗa, aka yi mamaki, aka gama. Allah da ya ce falamma zahaba an Ibrahim ar-ra'u, lokacin da tsoro ya rabu da shi ya gane cewa ba mutane ba ne mala'iku ne, waja'atul bushra yujadiluna fi qawmi, sai ga bishara ta zo mai, ya zo yana tattaunawa da su dan sun ce mai daga nan za su tafi garin Annabi Lut. Qala sai ce masa a suratul Ankabut inna fi halutan, garin da kuka ce za ku je ku hallaka akwai fa Annabi Lut a garin. Qalu sai suka ce masa nahnu a'lamu biman fiha. Ai mun fi ka sanin wa yake cikin garin. Haka suka faɗa mai. To da yujadiluna fi qaumi Lut, yana jayayya akan lamarin Annabi Lut, ai ce masa kan ya Ibrahim a'rid an hada. Ba ruwanka, innahu qad ja'a amru rabbi. Al'amarin wa innahum atihim azabun ghairu mardud. Wallahi bala'i sai ya zo kuma wanda sai tare shi. To Allahn da zaka ga annabawa na magana a ce musu ba ruwanku, bala'i za a turo kuma wanda ya sai tare shi, shine fake cewa qul man yunajjikum min zulumatil barri wal bahri.
Tad'unahu tadarruan wa khufyatan la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Qul illahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Sai ya ce to qul huwal qadir, shi ke da iko ala an yaba asa alaikum azaban min fawqikum, in ya ga dama ya turo muku bala'i ta sama, aw min tahti arjulikum, kai turo bala'in ta ƙasa. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce azaban min fawqikum daga cikin tafsirin sa, Allah in ya ga dama yana iya turo azaba ta saman ku, shine ta hannun shugabanni. Ko ba ka ba ne? Akwai shugaban da ba sai an tambaya ba, kana ganin ya taho ka san Allah ya turo shi mutane azaba. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Eh? Wallahi akwai shugaban da ka gan shi ka san Allah ya turo shi dan ya azabtar da mutane da shi. Kuna cikin matsala sai ka ji an cewa an yi odan macizai. Wallahi maciji ya sare ka sai a ce shi ma maganin maciji shi ma sai an yi odarsa daga ƙasar waje, ba maganin nan. Abinda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, azaban min fawqikum, in Allah ya ga dama azaba ta saman ku sai turo ta shugabannin ku, da su Allah zai amfane muku azaba. Shi yasa Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi da aka samai, abin da Hassan al-Basri ya ce masa kenan, ya ce Hajjaj da kuke gani azaba ce daga gurin Allah, kar ku fuskance ta ta hanyar bari ku ɗauki makami ku kawar da shi, ku fuskance ta ta hanyar tuba da komawa zuwa ga Allah, Allah sai muku maganin shi. Kuma shi yasa muke faɗa mutane kullum, wani sai ga kaman a'a ba a taɓa samun wasu mutane ba sai bari su ɗauki makami su kawar da shugaba, sai kaga bala'in da za su kawo mutane ya fi gyaran da za su. Eh? Kuma wani lokaci haka sunnar Allah take, in ana ba ku shugabanni kuna ganin wani bai iya ba, to daga ƙarshe sai a kawo kai. Mutanen Iraki haka suke tun a wancan lokacin, duk wanda aka kawo shugaba sai su ce bai iya ba. Sa'ad bin Abi wannan Abi Waqqas sahabin Annabi aka tura musu ya je yi musu gwamna a can. Suka zo suka kawo ƙara wajen sai na Umar, suka ce mutumin nan ko sallah bai iya ba. Sai na Umar ya naɗa kwamiti ya ce a kira shi, ya tambaye shi, ya ce ya aka, ya ce wallahi bana masa sallah, bana taƙaitawa irin sallar Annabi ne kai musu. Dan Allah wanda Annabi ya koya mai sallah bai iya ba, akwai mahalukin da zai iya koya mai sallah ya? To wannan fa ɗalibin Annabi ne, Annabi ne ya koya mai sallah, ya zo yana musulmanci sun ce ko sallah bai iya ba. Aka naɗa kwamiti aka ce a zo a bincika. Da da aka zo a tambaya su faɗi alkhairi, sai da aka zo masallacin wata unguwa aka tara mutane, sai kai wani ya miƙe ya ce to amma inna shattana billahi, in dai kun haɗa mu da Allah kun ce a faɗa gaskiya, to shi dai sa'a yakan tura mutane yaƙi ya zuwa. Sannan na biyu, in matsala ta taso aka kawo hukunci gurin shi aka ce hukunci, sai ya ƙin adalci ya zalunci. Ya faɗa abubuwa guda uku akan Sa'ad, sai da ya gama Sa'ad shi kuma ya miƙe ya ce la'ada wannan bi salasi, wallahi tun da ka faɗa abu uku a kaina ni ma sai na addu'a uku a kanka. Ya ce Allahumma in kana abduka qama riya'an wa sum'atan, Allah in wannan ya miƙe idan ya nuna wa mutane sharri ya je da sharri a kaina. Na farko fa'atil umrahu, Allah ka tsawaita rayuwar shi, sannan ka haɗa shi da baƙin talauci, sannan ka gitto da shi zuwa ga fitina. Kuma haka aka yi. To irin mutanen da suke musu irin wannan ne fa, wannan ya tafi wannan ya tafi, tun ana kai sahabi suna cewa bai iya ba, sai kai aka tura Hajjaji bin Yusuf Saqafi. Ran da ya zo masallaci ya tsaya ya ga ana ta hayaniya, ya tsaya ana ta kallon mutane, kuma ma al'asafi shadid, dan ka gane azaba ce. Hajjaji bin Yusuf Saqafi ba jahili ne ba, mahaddacin Qur'ani ne na yankan shakka. Amma ka tura shi, nan da ya zo masallaci ya ga mutane na ta hayaniya, ya tsaya ya gama kallon kowa, da ya tashi zai hamun bari ya magana ce to wallahi na ga kawo kan wasu sun nuna, kuma lokacin girbe su yayi, ni zan girbe su. Me yake nufi? Ya ga wasu mutane da sun cancanci kisa. Saboda haka wallahi ko tari kai zai ce ku kai shi lahira, saboda uquba ce daga gurin Allah. Da ka motsa zai ce kai a kai ka lahira, ka je ka bincika. Dan da aka fara haifa a Madina sahabi Abdullahi Hajjaj bin Yusuf Saqafi ya kashe shi saboda jarrabawa da aka samu. To duk wanda ya bai faɗa muku gaskiya ba, kullum ya tunzura ku ya ce a tashi ai kaza. Wayannan abin da kuke gani ba za a iya kawar da yanzu ba. Mutane na nan suna cin albashi ba, Allah ya kai su 2027. To Allah ya kai mu ma ga abin da za a yi an ji. Duk wanda ke tunanin wai zai iya canza wani abu, in dai ba dawo da mutane za ka yi kansu yake ba, ba abin da za a iya canza. To shi yasa ganin Allah ya ce qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum, ya turo azaba ta sama, kuma ya turo ta sama dan tsawar da aka dinga wasu al'ummomi daga ina take? Daga sama. Kuma yana turowa ta hanyar shugaban nan muna kallo. Akwai shugaban da kaga Allah ya turo shi shugabanci, wallahi ka san azaba za a yi muku shi. Amma wallahi in ana zaune lafiya da kai, ka san bai cancanci ya shugabance ku ba ta kowace fuska. Aw min tahti arjulikum, ko ta ƙasan ƙasan ma Allah ya yi azaba da ita ga wasu, an ce ta kama su, ta kama su. To aw min tahti arjulikum, ta ƙasan ku, waɗanda ku ba kuke ganin su a da kun rena su, ba kowa ba ne, ku ne majority, su suna minority. In Allah ya so ya muku azaba, sai ya ɗauki shugabanci ya ba minority dan su azabtar da majority. Kuma lokacin da aka wayi gari babu ƙarfin gwamnati a hannunku, ko kuna da yawa, yawan ku bai zama yawan banza ba, me za ku iya yi? Eh, yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. To Allah ne ya faɗi cewa yana da ikon yi haka. Da haka sai ya faɗa cewa aw yalbisakum shi'a, wallahi ya karkasa ku gida gida, wa yudiqa ba'dakum ba'sa ba'dan, sashen ku ya ɗanɗana mu sashi azaba. In al'umma ce ta musulma, a karkasa ta gida gida, da an tashi kawai sai amfani da wa'annan su yaƙi wa'annan, shikenan. Shi yasa Allah ya ce unzur kaifa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun, yadda muke jujjuya ayoyin ko za su fahimta. Da haka Allah madaukakin sarki ya faɗi kwatankwacin irin wannan: qul ara'aytum in atakum azabullahi, ka bani labari idan azabar Allah ta zo, aw atatkum as-sa'atu, ko yanzu ana zaune ba wanda ya tsammanin alkiyama za ta zo sai ta zo. Allah ya ce a ghairullahi tad'una in kuntum sadiqin, kuna ganin za ku iya kiran wannan Allah ya kawo muku mafita, mafitar ta zama in dai da gaske kuke? Sai ya ce bal iyahu tad'una, Allah kaɗai za ku iya kira. Fa yakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a, shi kuma Allah ya yi muku abin da kuka kira shi, amma fa sai ya ga dama. Wa tansawna ma tushriku. Shi yasa ya ce wa laqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra'i la'allahum yatadarra'un. Sai ya ce falawla izdahum ba'sa. Allah ya ce mun aiko annaba zuwa ga al'ummomi, sai muka dinga kama al'ummomin da matsaloli na rashin zaman lafiya, matsaloli na cututtuka, matsaloli na talauci. Hikimar ana so mutane su koma su kankan da kai zuwa ga Allah. Amma sanda matsalolin suka yi ta zuwa, walakin ƙasar qulubuhum, sai zukatan mutane sai ta ƙara bushewa. Sai shedan ya ƙawata wa mutane aikin su, suka ci gaba da yi abin da suka ci gaba da ke. To babban matsalar shine in aka yi wannan matakin na farko, wanda shine galibin ƙasashen Turai suka tsallake mataki na farko, yanzu suna mataki na biyu. Ba Allah zai ta turo da matsaloli ba dan a dawo a gyara in aka ƙi. Allah sai ya ce to falamma nasu ma zukiru bi, sanda mutane suka bar abin da aka yi musu wa'azi da shi ta hanyar abin da ake ta turowa na matsaloli, to fatahna alaihim abwaaba kulli shay, duk abin da mutane suke so na rayuwar duniya sai a buɗe musu ƙofofin shi. Shine kai da baka san Allah ba sai ga ƙasa ta dumfari duk wani abu na saba ma Allah, kuma gashi kana ganin kai matakin fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu, sai sun yi alfahari da abin da aka ba su. To suna su idan Allah ya tashi, Allah ya cewa akhadnahum bagatatan, in mun tashi kama su turo azaba zani wacce ba wanda ya tsammanin za ta zo. Girgizar ƙasa da Allah zai jarrabi jihar Katsina da ita cikin minti 5 zuwa minti 10 fa an gama da garin. So da zaran ƙasar ta girgiza, duk abin da ka gani na gine-gine a kanta kawai ƙasar buɗa ta za ka kai su rufa. Haka Allah ke yi. Shi yasa kaga yayi ta faɗan wal jibala autada, mun sanya duwatsu suka zama notin da suke riƙe ƙasar suka hana ta mutu. In Allah ya ga dama kai umarni za a bayar.
Da ta girgiza shi kenan, duk wannan gine-ginen da kake gani akan ta buɗa kawai za ta yi ta shige, shi kenan kawai an gama wata magana. Wannan shine mataki na biyu da za a kai mutane. In aka yi mutane ba duk Allah ce ƙyale su, a buɗe musu ƙofar duniya, sai an buɗe kowa ya ci gaba da ɓannasa. Allah ya ce akaznahum bagatatan, sai mu turo musu azaba ta on isfa idahum mublisun. Sai yasa kaga ya ce fa qutiya rabbil qawmil ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Mutane nawa ne suka shiga cikin matsala da suka koma suka yi addu'a, Allah ya musu mafita. Yanzu Allah ya ce kadzabat qablahum qaumun nuh fakadzabu abdana wa qalu majnun. Da aka karyata annabi Nuhu aka ce mahaukaci ne, aka dinga buga mai tsawa. Allah ya ce fa da'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Ya daga hannun ya roki Allah, ya ce Allah an fi ƙarfi na, ka kawo min agaji. Yana yin addu'ar Allah ya ce fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin min. Sama aka ce duk wata ƙofar ruwa ta buɗe, ƙasa aka ce duk wani idan ruwa yake ci, saboda ya ɗaga hannu ya roki wanda yake da shi. Da haka Allah ya ce wa nuhan idh nada min qablu fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlihi min al-khayr al-azim wa nasarnahu min al-qawmi alladhina kadzabu bi ayatina innahum kanu qawma sawin fa aghraqnahum ajma'in. Annabi Yusuf, shi yasa malamai suke cewa akwai lokutan da yadda duk ka ɗauki Allah sai Allah ya maka mu'amala a haka. Shi yasa ga ɗan adam ake so ya bauta ma Allah bainal khawfi war raja. Kana jin tsoron abin da ke gurin Allah na azaba, kana ƙaunar abin da ke gurin sa na rahama. Shi yasa malamai suka ce duk irin abin da kake ma Allah wanda ba daidai ba, lokacin da ka fahimci mutuwa za ta zo maka, to kakka mu'amalanci Allah ka ɗauka cewa zai maka azaba. Kyautata ma Allah zato, ka sa ran cewa duk yadda kai ma Allah ba daidai ba, to yanzu an zo gabar da kana neman Allah ya yafe maka, kuma Allah zai iya yafe maka saboda me? Kyautata zato ga Allah. Amma a lokacin fa da za ka sa a ranka kana ganin azaba Allah zai maka, munana ma Allah zato ne. Annabi Yusuf ya fuskanci matsalar mata, ya daga hannu ya addu'a. Duka malamai sun yarda cewa sanda yake fuskantar matsala, da ya daga hannu ko ya ce Allah kai masa mafita, Allah zai iya. Amma ce wanda ya da ya addu'a ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, Allah na fi so in tafi kurkuku akan abin da suke kira na zuwa gare shi. Da Allah ya tashi shi kuma mai fastajaba lahu rabbuhu, sai Allah ya karɓa addu'a sai ya tura shi kurkuku. Ba shi kenan ba? Yace ya roƙa, ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani. Yayin da ya roƙi Allah ya ce ya fi so ya tafi kurkuku, shi kuma akan wannan asasin Allah ya amsa mai addu'a, ya tura shi kurkuku, ya ce a tafi. Ba shi kenan ba? To da haka za mu ga cewa wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahim. Sanda annabi Ayyuba ya samu kansa bai da lafiya, ba kuma yana roƙon Allah bai ce Allah ya masa mafita. Allah sai ya ce fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. Muka amsa addu'an, muka yaye masa abin da yake ciki na cuta. Sannan annabi Yunus da Allah madaukakin sarki ya kawo wa zannuna idh dhahaba mughadiban fananna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati. Tun daga ran da ka zo duniya har ka batta, ba za ka shiga bala'i ba irin wanda kifi ya haɗiye shi a teku ya kwanta a ƙasa. Ba haka Allah ya faɗa mu inna Yunus la min al-mursalin idh abaqa ila fasahama faltaqama hulhutu. Kifi izo ya haɗiye ka a cikin teku, ga duhun teku, ga duhun dare wanda kai ba za ma ka sani dare ba ne ko rana ne, sannan ga duhun cikin kifi ya koma kawai ruwa ya kwance shi a cikin kuma ƙarƙashin teku. Lalabi yadda kai ganin ka shiga bala'i, ka taɓa shiga bala'i irin wannan? Amma da ya samu kansa cikin wancan bala'i me Allah sai ya ce fastajabna lahu. Kaga koma yana la ilaha illa anta subhanaka inni. Allah sai ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-karb al-azim wa kadhalika nunji. To zaka ce mutane a tashi addu'a kawai, iya abin da mutane za su yi maka ai riga ta malam sai dai addu'a. Kaga sai dai addu'an nan, to sai dai addu'an nan kawai. Amma shin da gaske mutane an tashi tsakaninsu da Allah addu'a ake yi? To nan ne fa inda gizo ke saƙa yake, nan ne inda matsalar take. Da haka ga annabi Zakariya, wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Allah sai ce fastajabna lahu wa habna lahu Yahya wa aslahana lahu min zawja.
Sahabbai sun daga hannu sun yi addu'a, rabbana rabbana, to rabbana rabbana suka yi ta yi. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Rabbana innana sami'na munadin yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma al'abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Da suka gama wannan addu'a, Allah sai ya ce fastajaba lahum rabbuhum. Addu'ar da suke shi kuma Allah sai ya karɓa. An shiga matsala, Allah sai ya ce istastaghithuna rabbakum, ku tuna lokacin da kuke neman agajin Ubangiji, fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifina. Kaga shine mataki na huɗu. Uku, addu'a. Idan Allah mu duba alaƙar mu da addu'a tsakanin mu da Allah, ba wai fa sai addu'a ba fa, ai abin ne za a ce maka sai addu'a. Idan matsala ta taso, shin tsakaninmu da Allah muna rage abubuwan da muke yi da rage bacci a daddare? Kada an ce ga wata matsala ta taso, yadda cikin Ramadana ake tashi, kada ana kuruntu za a yi sahur, a ce saboda wata matsala ta taso wa ƙasa ko wani bala'i ya danno, ka ji a ce maka an ɗauki kwana kaza, kowace unguwa da daddare mutanen unguwar kowa ya tashi, kana jin alamar wani yana kaza, wani yana kaza, a matsayin mafita ga Allah. Dan Allah kana ji? Eh, sai dai kawai sai dai addu'a. Eh, sai dai me? Wala tasmu illa hamsa. To mu wani lokaci ko motsin tafiyan ma ba za ka ji wannan. Sannan abu na huɗu, al-istighfar. Wataƙila zan tafi a gurguje saboda yanayi na lokaci. Kai ka faɗa in ba ka tsaye da ni ba fa. Eh, to abu na huɗu shine al-istighfar. Istighfar, Allah ne ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana, ku nemi gafara ta dan ni ina yawan gafara, yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai saki sama akan ku ta kwararar da wannan. Kaga kinaya ne na arziki. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Istighfari, yawaita istighfari yana daga ciki. To na rantse maka da Allah, firarrakin da muke zaunawa muna yi yanzu, wata firan ma da yawa mutane kage da sharri, billahi allazi la ilaha illa huwa, tafi istighfarin da muke. Allah madaukakin sarki yayi maganar wa ila adin akhahum huda qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr, sai ya ce in antum illa muftarun. Da ya ce ba ku da abin bauta da gaske an ba Allah ba, ku mutane ne da kuke kirkiriya. Ya qawmi, ya ce ya ku mutane na, la as'alukum alaihi ajran in ajri illa ala alladhi fatarani afala taqilun. Sai ya ce wa ya qawmi astaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaikum. Ku kalli istighfari na ku ga yana da alaka. In Allah ya faɗe shi sai ce yursilis samaa alaikum, Allah zai saki sama akan ku ta kwararar da wannan kinaya ne na arziki da zaman lafiya. Wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, ya ƙara muku ƙarfi banda ƙarfin da kuke da shi. Wala tatawallaw mujrimin. Wa ila samud akahum salihan qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu huwa ansha'akum min al-ardi. Allah shi ya ƙage halittar ku daga ƙasa. Wasta'amarakum fiha, rayar da ku a cikin ta, fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Sannan wala qad arsalna ila samud akhahum salihan an i'budu Allaha fa ilahum fariqan yaktasimun. Qala ya qaumi lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasana laula tastaghfiruna Allah. Me yasa ba za ku nemi gafaran Allah ba? La'allakum turhamun. In ana istighfari nan ba la Allah bace da ma'anar tsammani, wallahi tabbas Allah zai tausaya wa mutane. Da wani zai zauna da safe da ya zazzagi mutane, ya keta mutuncin wancan, amma a cikin kalmominsa babu istighfari ko ɗaya. Kai ko a majalisi ya zauna aka yi hira, kafaratul majlis ma subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka, wallahi ko ta gagare shi. To ta ina? To da haka za mu ga cewa lokacin da Allah madaukakin sarki ya kawo maganin cewa idh yamkuru bika alladhina kafaru, Tana san da makafirai suka zo suna kulla maka makirci, li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Wasu su ce a kashe ka, wasu su ce a daure ka, wasu ce a kore ka. Allah yake wa yamkuruna wa yamkurullahu Allahu khairul makirin. Sai ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, in annabi ya yana karanta musu ayoyin Allah, qalu, sukan ce wa annabi, qad sami'na law nasha'u la qulna misla hada. Mun ji, mu ma da mun ga dama sai mu zo mu faɗi irin abin da kake karantawa. In hada illa asatirul awwalin, ai tatsuniyar mutanen farko ke zuwa ka faɗa. Sannan suka ce wa annabi wa idh qalu allahumma, Allah ya ce ka tana sanda suka ce in kana hadha huwa al min indika, wa in dai wannan Qur'anin da annabi ke karantawa gaskiya ne daga wajen Allah, maimakon su ce Allah ka nuna mana gaskiya mu bi ta, sai suka ce fa amtir alaina hijaratan min as-samai, Allah kai mana ruwan dutse na bala'i daga sama, a itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai daɗi. Allah ya ce masa a'a, wa ma kana Allah li yu'adhibuhum wa anta fihim. Azabar da suke roƙuwa suke cewa ayi, Allah ba zai irin tabbatar kai kana ciki. Sannan wa ma kana Allah mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun, Allah ba zai musu wannan azabar ba matuƙar suna istighfari. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa an astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ku tuba, ku istighfari, ku koma zuwa ga Allah. Me zai faru? Yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma. Allah sai ya jiyar da ku daɗi zuwa wani lokaci wanda aka ɗiba muku. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, dukkan ma'abucin falala Allah zai bashi falala. Amma wa in tawallaw fa inni akhafu alaikum adab yawmin kabir. Da haka za mu ga hatta aljanna Allah zai ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika musin kanu qalilan min al-layli, sai ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Abu na gaba bayan wannan shine al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, barin umarni da kyakkyawan abu da hani da munkari. Yin umarni da kyakkyawan abu da hani da barna. A yanzu muna can muna kallon irin zagin da ake ma yan Hizba ko? Eh, an ce ma ai aikin ba dan Allah suke ba, ai aikin ma akwai son zuciya. Ai me yasa ake yi ma wasu su waɗannan manyan? Ka ƙyale su, kai ne da kake ƙarami ka bari a hana ka ɓarnan kakkari. A to baka ci komai ba a duniya, a je lahira ka ci bugu. Ya ka ƙyale su, su sun ci wani abu nan, an je can an haɗu da Allah a san yadda za a yi. Akwai nassi na shari'a, akwai kuma maslaha ta shari'a. Bari mu baku misali yanzu. Abdullahi bin Ubay bin Salul, ai kowa ya san ba a fara munafunci ba sai da annabi ya zo Madina. Shi yasa ɗaya daga cikin hanyar da zaka gane wannan suran a Madina ta sauka shine kaga an ambaci kalmar munafunci a cikinta. To in ka cire sura ƙwaya ɗaya, Suratul Ankabuti, ka zagaye Qur'ani kakab, duk surar da kaga an ambaci kalmar munafunci a cikinta to a Madina ta sauka, ba a Makka ba, in ba Suratul Ankabuti. To me yasa munafunci ya faru a Madina? Akwai dalilin da yasa munafunci ya faru. Ko da annabi ya zo ya samu Abdullahi bin Ubay bin Salul ana ƙoƙarin naɗa shi ya zama shine shugaban Aus da Khazraj. Zuwan annabi na zuwa sai maganar naɗin shi sharuwa. Yanzu bai iya gaba da gaba da annabi ya faɗa da shi. To bari su shigo musulunci, ba dan su yi musuluncin ba, dan su kawo musuluncin cikas. Lokacin da aka zo aka kirkiri matar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta yi zina, ‘yar sayyidina Abubakar. Madina ta rikici wata ɗaya, Allah ya tsaye da wahayi saboda mummunan tasirin labarin ƙarya. Shi yasa kaga Allah ya ce wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Mu yanzu al murjifuna ba mu san ko nawa ake da su. Masu ƙirƙirar labari na jita-jita su yaɗa dan fitina kawai. Aka zo sai da annabi ya tsaya baina musaddiqin wa mukazzibin, shi bai ce ƙarya ba ne, bai ce ba ƙarya ba ne. Har sai da take yana cewa na Aisha, in kin san kin yi, ki nemi Allah subhanahu wata'ala gafara, zai gafarta miki. Ta ce ni na tabbatar Allah sai ya mun mafita. Ta ce amma wallahi ban ɗauka matsayina ya kai a wajen Allah saboda ni ba ana iya saukar da Qur'ani. Allah da ya tashi zai saukar da wahayi sai da ya saukar da ayoyi wajen 18 a jere.
Akan ta tun daga innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum. To ayar farko da ta fara maganan, ka je ka duba. Allah da ya ce la tahsabuhu sharrun lakum, sai ce bal huwa min khairul lakum. Kakku yi tsammanin abu zai zama shari, alheri ne. Li kulli imrin minhum maktasaba. Da Hassan bin Sabit da Mista da ƴar uwar Zainab binti Jahsh, ba an kawo su an musu haddi ba? Amma shi babban Abdullahi bin Ubay bin Salul, Allah ne da kanshi ya ce wallazi tawalla kibarahu minhum, wanda ya jibinci girman abin a cikin su, ku ƙyale shi, lahu azabun alim. Shi kan kitsansa sai an hada a lahira. Ka je ka bincika, duk na baka asamin, ba inda annabi ya taɓa tsayuwa da Abdullahi bin Ubay bin Salul haddi. Saboda me? Ya zama alo tsiya alo danja, yana da mutanen da suke fushi da fushinsa, suke yadda da yaddarsa. Kaga dai Allah da ke saukar da wahayi, in ya ga dama ba abu abin da ba zai yi ba. Amma sanin cewa tsayar da haddi a kansa wata matsala ce babba, ke yasa Allah sai ya shiga ya ce shi wanda ya jibinci girman abin, ku da shi, sai an haɗa halayira. Na rantse muku da Allah, in yanzu ne wani malami ya kalli wata maslaha irin wannan hukuncin, wala mutane sai sun ce a ba dan Allah ake yi. A ina ba malam, abu ana hukunta a ƙanana, manya a tare su, ina malam. Da shi kuma annabi ba damar ka faɗa mai haka. In ka faɗa mai haka, Allah sai ya saka wuta, ba abin da ya damu Allah. Ba shi kenan ba. To ba wanda ya ce maka in hizba ba sa kuskure, suna yi, mutane ne. Amma dai bannar da ake shi yasa nake cewa ƙarfafa su ya kamata yi. Da abin da yake ɓanna ce ta zahiri a fili wacce ake gani, a kawar da ita. Barin amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, wannan akwai misalai. Allah madaukakin sarki yana faɗa cewa falawla kana qaryatun am falawla wa kana min al-qurun min qablikum ulu baqiyatin hawna 'anil fasad illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin. Sai ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmi. Allah ba zai hallaka mutanen wani gari ba saboda zalunci, alhalin mutanen suna ƙoƙarin ai gyara. To sanda mutane suka kame ba sa so ai gyara, to da rantsi da Allah yin azaba Allah ya turo ta, kakkace wai kai ba ruwanka, ba da kai aka yi ba. A ina ba ruwan Allah da wannan. Ga gari Allah ya ba da labari a zamanin Annabi Dawuda. Was'alhum an alqaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt. Sannan suka ƙetare iyaka ranar Asabar, yau masabtihin shur'an wa yawma la yazbituna. Ranar Asabar kifi ya zo, ran da ba ran Asabar sai ya zo. Allah sai ya ce kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Mun musu wannan jarabawa ne saboda mutane ne fasikai. To ana cikin wannan sai gari ya dare ne, sai aka samu masu kama kifi. Kuma ta wata hanya suke kama kifin? Ta hanyar dabara. Ran Asabar in kifi ya zo, sai a je a yi haƙa ko a sa wani abin da a Asabar ɗin kifin zai shiga. Washe gari sai su je Lahadi sai su kama. In an yi magana sai su ai Allah ya ce kar su kama, ko ba su kama ba. Kaga an ce fita ta ƙofa, da ka fita sai ka dawo ta windo. Haka suka dinga yi. To da mutane suka ga to an biyo fata da an dawo ta windo, Allah ya ce kar a kama kifin da ranar Asabar, amma mutane sai su saka wani abu ko silami, kifin ya shiga Asabar ya kasa fita, Lahadi sai su kama. Sai aka tashi aka fara wa'azi, ana cewa to jama'a, wannan fa abin da ake dabara ne, ba ki Allah ya hana. Sai aka samu wasu sai koma gefe suna cewa lima ta'iduna qauman lillahi muhlika, a ina ruwanku, ya za ku dinga yi musu azaba? Ai Allah ne zai halakar da su ko ya musu azaba. Masu wa'azin suka ce a'a, qalu ma'aziratan, muna yin wa'azin ne dan yanke hanzari ko Allah zai sa su dawo su gyara wannan abin da ake a bari. Ana nan da aka ci gaba da Allah ya danno bala'i sai ya ce anjayna alladhina yanhauna an su falamma nasu ma dhukiru bihi. Anjayna alladhina yanhauna an su, sanda suka aiki abin da aka yi masu wa'azi, da Allah ya turo bala'i, Allah ya ce waɗanda suke hana mugun aikin su kaɗai muka ɗauka muka tsiratar da su, su kaɗai muka ɗauka muka tsiratar da su. To sai mu duba magani alaƙan al'umma da al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Za ku ga lalacewar unguwannin mu mafi yawanci yana da alaƙa da barin wannan asasin da Allah ya ɗora mu akan shi. A unguwa, dan Allah, Tun daga gida idan ka wa ɗanka tarbiyya ba ya yi ɓanna ba, ya ga ana yi ma ya ce a bari, ko ya ga mutane ga wani abu mai kyau ya kamata su yi ba su yi bai ce a yi. Yaushe ɓanna za ta zo ta dominating ɗin unguwa? Ba yana cikin dalilin da ya sa Luqmanul Hakim tun a farko ya ce ma ɗansa ya bunayya aqimis salata ba, sannan wa amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, kai umarni da kyakkyawan abu ka hana. Unguwa ce za ka ga yara sun zo sun ɗan fara taruwa, an fara shaye-shaye. Wataƙila waɗanda ke zuwa daga waje mutum takwas ne, asalin 'yan unguwar ba su wuce mutum biyu ba. Maimakon 'yan unguwar ƙarƙashin al'amru bil ma'ruf a tashi a abin da ya dace, yaran nan a zaunar da su, a ja hankalinsu abin da ya kamata a magance matsalar, sai a bar su. Abu ya zo ya girma, sai ka ga nan gaba kafin a magance matsalar sai ya zo da motocin yaƙi. Ana yin haka ko ba a yi? Ana yi. Haka ake. To shi yasa wannan ƙalubale ne, kuma mu duba da kyau mu ga alaƙar al'umman mu da al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To wannan yana da faɗi da yawa. Abu na shida, akwai nisantar zalunci. Zalunci ƙarami ko zalunci babba. Zalunci babba wannan tsakanin Allah da bawa ta fuskar shirka, wanda kuma shi yafi komai sauƙi yanzu a wajen mutane. Zalunci kuma tsakanin mutane isu isu. Zalunci yanzu, zalunci ya riga ya mamaye rayuwar mu sai da hali. In kai dan boko ne yanzu za ka sai wani abu, kai dan bin diddigi ne kar a cuce ka, kai sai ka ɗauki mai sai da kayan, sai kun je inda ake siyarwa. To da kun je akwai kyara idan da in yi wa mai kayan, shi mai sai da kayan ya gane cewa abin da yake nufi, ga wani na kawo kaza, za ka ƙara min a cikin abin da za ka siyar. To ba sai ya karɓi kuɗin a gaban ka ba za ka gani, tunda ya kawo maka kwastoma. In ana siyar da kayan ₦10,000 ne, sun yi sharaɗi da shi, ya ce duk wanda ya kawo mai zai sa 12,000, 2,000 tashi ce. In an sai abu guda 1,000 yanzu yana da ₦2,000 tam sau 1,000. Ba ka ce kai ba za ka yi da cuce ka ba, to sai ku je. Wani kafa kawai zai daga in ya buga kafa haka, shi ne sai da kayan ya gani. Ba sai ya ga ya karɓi kuɗin ba za a gani, tunda yanzu akwai ofe. To yana zaune ta ofe sanan zai gani zai ga kuɗin wancan ya turo mai. Haka ake. Zalunci ya riga ya mamaye rayuwar mu matakin sama da shugabanni su cuta, talakawan su yi su cuta. In kana so ka gane, ka dawo daga grass level ka fara. Duk mutum 10 yanzu in kai mu'amalar kuɗi da su, biyu ne ko uku za ku wanye lafiya, bakwai ko takwas ba a wanye lafiya. Yanzu masallacin nan wani lokaci wani gurin agogo kamar wannan ba mu sani ba ko speaker ko a waje take, eh, a goye take, an kulbaya ko a ɓoye take. To me yasa aka ɓoye ta? Wannan agogon watakila banda yayi sama ma da a ƙasa ƙasa yake sai an mai kurkuku. Wallahi sai an mai kurkuku an kulle shi. In ba haka ba wani zai shigo da malin malin da sunan zai sallah, sai dai sa agogon a malin malin ya gaba da shi. Eh? Eh.
Sallar asubahi sai ko yana ce mai ya nema mai taimako shi musulmi. A ce lokacin da ya taho a daktar da ke ya lura da wani.
Yanzu akwai wata kadiya da tattauna da mata. Yanzu a wajen abin da ya shafi saki kadai, in ka ɗauke shi al'umma mu za ka gane ya isa matsala. A ƙa'idar saki idan za a yi, idan mace ba ciki take da shi ba, kaga idan tana da cikin an saki ta dama an san ga abin da ya faru, iddar ta kawai ana jira ta haihu, shikenan ta gama idda. Yanzu idan rabuwa za a yi normal, kaga a ka'idar saki wanda ya dace da karantarwa annabi shine sai an jira mace jinin al'ada ya zo mata, jinin ya ɗauke kafin a sadu da ita sai a sake ta. Da yake nan Na biyu, idan saki na ɗaya ne, na biyu, mace duk wani haƙƙi da take da shi a wuyan namiji yana nan in banda guda ɗaya, shine na saduwa tsakanin shi da ita. Sannan na uku, an hana namiji in ba mace zuwa ta yi da alfasha ba in ya sake ta. Allah ce la takhrujuhunna min buyutihinna, kar a fitar da su, su ma kada su yi, su ma kada su fita. To da Allah ku kalli wannan asasin ku gani. Kuma da Allah ya faɗi waɗannan ƙa'idodin na saki cewa wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa, me yasa da ya kawo maganin ya ce wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah? Saboda a wajen ana samun matsaloli. Yanzu sai ka duba tsarin sakin mu kawai da iddar mata, in an sake su, dan Allah zalunci yana shiga ko bai shiga? Yana shiga. Sannan da ko mutu a tuttala da Allah ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Kuma wannan al-Imam Sa'idi ya ce tunda Allah ya kawo haƙƙi idafarsa ga masu takawa wajibi ne. Wannan dalilin yasa matan annabi da aka samu matsala, Allah ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan. Wannan ya nuna maka cewa wannan mut'atu talaqan da Allah ya ce in za a saki mace, wannan yana nan saboda haƙƙi ne ga masu tsoron Allah. Na rantse muku da Allah, na bincika kaso 95% na sakin da ake yi, wallahi al'ummar mu ba ta kiyaye wannan. So nawa ma yanzu ake rabuwar ta arziki, ballantana ma a zo ana magana wai walil mutallaqati mata'un, akwai wani mutu'a, wani abu da za a ɗauko a bata. Ka saki mace, ka zaunar da ita, ta gama idda, lokaci yayi za a rabu, ba za ka iya dawo da ita ba. To gwargwadon ƙarfinka, gwargwadon abin da za ka iya mata na kyautata, kawo miliyan 10 ba ta. Wa haka Allah ya ce haƙƙan alal muttaqi. Kawo wata mota ba ta, ga wani gida can, ya ce to wanta tunda Allah ya zaman nan ba zai ba, ga wata miliyan 10 ki je ki sana'a ki riƙe kanki, ga wata ƴan mota can kuɗin ta miliyan 5 ne, je ki ci gaba, ga kuma wani gida can ki je ki zauna, tunda kana da arziki Allah ya maka. In kai talaka ne, wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha illa ma ataha. Sai abin da Allah ya bata. Kawo wata ƴar 100,000 ko 200,000, a ce to wance tunda Allah ya yi auren nan ba zai ci gaba, to da Allah ga wata ƴar 100,000 ko 200,000, a yi haƙuri da ita, tunda Allah ya ce haƙƙan alal muttaqi, haƙƙi ne ga masu tsoron Allah a rabu. Tsakaninmu da Allah, wannan abin da Allah ya ce haƙƙi ne ga masu tsoron Allah, nawa ne ke kiyaye shi a cikin mu? Eh, nan ba a yi. To eh, Allah ya kiyaye. Ƙaran karatun namu wani lokaci in za mu yi shi to kowa taɓawa yake. Eh, to kaga sai a hankali. Yanzu ku duba ku gani tun daga gilas level, su wancan kitika kitikan ba ta su ake ba, ka ƙyale su. Maganar zaluncin da suke abu ne wanda yake fili. Duk wani ɗan Najeriya bai buƙatar wai ka ce wai kana buƙatar wai ka mai bayani wai ana zaluntar shi a ƙasa, in dai daga sama ne. Kana buƙatar sai an ma bayani? Ai ma baka buƙatar wai a ce wai ɗan Najeriya yana buƙatar wai sai wani ya tsaya yanzu ya mai bayani wai ana zaluntar ka. Ba ma ka buƙatar wannan a maka wannan bayani. Eh, to amma daga matakin ƙasan ka fara ka ne. Eh, wajen abin da ya shafi awo, masu awo sun san yadda suke su mola gwangwanin ko mudu, ko a sa mudu guda biyu a cikin, sai ka ɗauka mudu ɗaya na alhalin mudu biyu biyu ne aka sa. Ko a je awon shinkafa in a gona ne ko gero ko na abu har haɗa da yayi da shi za a cika buhu. Ko a zo buhun a sa shi a ruwan zafi ya sake motsewa ta yadda in a ƙa'idar normal buhu ne za a auna ya kamata ya ci 35, amma saboda an sa shi a ruwan zafi yanzu buhu 30, kwano 30 zai ɗauka. Ko ka tafi gidan mai ka gani yadda ake tauyewa litan mai, da ana yi ko ba a yi? Eh, sai sa Allah ya ce wa inna kathiran min al-khulaqa'i la yabghi ba'duhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. Ba lokaci.
Abu na bakwai shine as-sadaqa, yin sadaka. Yana cikin sabubban da ke sa Allah ya tunkuɗe mana bala'i. Allah ka tunkuɗe mana bala'i. Abu na takwas shine jin tsoron azabar Allah ita kanta ɗin. Saboda ba lokaci, Allah ya ce ma amanu qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minun. Abu na tara wanda yana daga ciki shine wato gode ma ni'imar Allah subhanahu wata'ala ta hanyar aiki mai kyau. Idan Allah ya yi wa al'umma ni'ima, to hanyar da suke tsare ni'imar su aiki mai kyau za su tashi su yi a muƙabilin ni'imar. Yana cikin abin da Allah ya ce zai yi babu sharaɗi shine la in shakartum. Wallahi in dai ne muku nema ta hanyar aiki mai kyau kuka gode ni kuma sai na ƙara muku. Amma wala in kafartum, in ne muku ni'ima kuka butulce, to inna azabi. Da shi kuma ɗan adam matsalar sifarsa shine innal insana la zalumun kafar. Ga zalunci ga butulci, duk ya haɗa. Shi yasa sanda za a mai ni'ima, maimakon ya gode ta hanyar aiki mai kyau sai ya sai matsaloli su biyo baya. Daga nan Allah cewa ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Isar Annabi Sulaiman ta nuna mana haka lokacin da yake tafiya da tururuwa ta ji cewa gashi nan zuwa, ta yi kira ta ce kowa ya shiga gida, kada Annabi Sulaiman ya zo ya tattaka ba a sani ba. Tana yin magana da sai Allah ya ɗauko magana sai kunnen ta fa tabassama dahikan min qawliha. Da yayi dariya yayi murmushi cewa ya rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Allah ka karfafe ni in gode maka akan ni'imar da kai mun ta wata hanya, shine wa an a'mala salihan tardahu. Allah in aikata aiki mai kyau wanda zaka yarda da shi. A ce haka ake a muƙabilin wa? To ka kalli yadda ɗabi'ar mu take. Kwanan nan ba na ga ana ta rigima da mutane ba a munasabar auren ƴaƴansu, ga sun je sun kwaso ababen da bai dace ba. Dala wanda yake da ƴa lokaci ya zai auren da ita, auren da ita lafiya lau, wani abu bai faru ba, ni'ima gare shi ko ba ni'ima ba? A wannan munasabar ya kamata abin da yake godiya ga Allah ko ya kamata abin da fusata Allah ne? To kaga sai kaga a daidai wannan munasabar sai aka janyo abin da za a fusata Allah. Haka mutane suke. Abu na ƙarshe wanda shine na 10 shine at-tawbatu min jami'il ma'asi, ƙoƙarin tuba daga dukkan abin da mutane suka san wannan abin saban Allah ne, ba daidai ba ne. To wannan yana cikin asbab ɗin da ke sa Allah ya tunkuɗe ma al'umma matsaloli da bala'i, wanda muna fatan Allah ya ji kanmu, ya tausaya mana, ya mana rahama a ƙasar nan, don akwai abin da ka san sai dai rahamar Allah kawai. In aka biya wa ta mutane to wannan ka sai a hankali. To bayan dukkan wannan, to Allah madaukakin sarki ya mana rahama, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Na tsawaita yasa na ce sai ka yi magana. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Na samu labari ko na gani ta hanya ingantacciya, gwamnan wannan jihar an ci ya samu haɗari. A cikin haɗarin da aka yi akwai ma wanda ina ganin kamar hakkariya ya samu. So muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, shi ma na ga kamar na hango shi asibiti yana kwanci sakamakon haɗarin da aka samu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba. Abinda Allah ya jarrabe su da shi na wannan jarrabawan, Allah ya sa shi a mizanin aikin su mai kyau. Wayanda suka samu matsala na rashin lafiya, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya. Allah ya ba su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baka ga ina wa mai girma gwamna addu'a ba, mutane ba sa cewa amin. Amma da cewa nake Allah ya tsine mai albarka, wala wataƙila da masallacin da ya dinga musu haƙi. Dan ka gane mutane ba sa san alheri sai wa? Sai shari. Allah ya kiyaye. Haka ne ko ba ka ba?
Gaskiya ne, Allah ya shirya mu. Ya sa mu gyara. Gaskiya mutane wani ga Allah akwai gyara. Allah, mutane sun kullaci shugabanni ta yadda abun ya kai inda ya kai. To a gurguje saboda lokaci, an saurari muhadara cikakkiya daga babban malami bala'o'i, wanda malam ya ka abubuwa guda 10. A dunkule saboda lokaci, ga sallar isha'i dai har yanzu akwai lokacinta. Mun ɗan bibiyi gwargwado abinda malam ya nasaba a cikin wannan muhadara. Akwai cikin sahabban Abubakar Siddiq, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, sannan da Sa'ad bin Abi Waqqas da Aisha yar Abubakar Siddiq. Ya ambaci aya 131. Ina ta bi ɗaya bayan ɗaya, duk ayar da ya faɗi sai in rubuta. Na lissafa aya 130 da wani abu da malam ya ambata cikin ma da ya mana sharhi da ƙarin bayani. Yana cikin abin da aka gani a sunna, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana huɗubar juma'a da sura Qur'ani. Ɗaya daga cikin sahabiya Asma, Allah ƙara mata yadda, ta ce ta bata haddace suratul Qaf ba sai daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake karanta ta akan mumbari. Ya hau mumbari da yayi muqaddima kawai sai ya karanta Qaf kamar rabi, bai cewa komi, kuma sai ya zanna. Da ya miƙe muqaddima ta biyu sai ya yi da sauran sure, kawai sai ya ce qumu ila salah. Yau ko da za ka yi wannan sai a ce baka da larabci. In baka dinga ya'ani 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 ma'ana ya'ani ya'ani, muddin kai huɗu ba baka yi larabci ba, to wani gani yake ba larabci. In kai ta zuba aya, kai ta zuba aya, to gani ake baka da larabci. Amma za ga mutum na huɗu ba ba aya ba hadisi, ya ta ƙaƙarin larabci, ya ta kawo larabci, ya ta larabci, bai zubo aya, bai zubo hadisai. To kaga wannan shine abu mai rauni. Allah ta'ala ya samu dace, kuma Allah shi karɓa mana, Allah ya malan sa kai alkhairi. Akwai babban malami a Dr. Sheikh Abdul Aziz Ibrahim Al-Misri, amma na ga ya ɗan yi wata jum da kaɗan. Muke fata ko da minti 2 malam ya sa albarka, ko zai goba? Yawwa malam, ka sa albarka. To malam ya ce a baka dama ka sa albarka. Duk da gobe lecture da za a yi gobe ita ce wanda malam za su yi tare a kan da har insha Allah ta'ala, wanda za mu ambace ta in Allah ya yarda. Malam bismillah.
Malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kamar yadda aka ambata, 29 ga watan Al-Muharram, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da nawa ga watan boko? To, 24 ga watan 8 miladiyar Annabi Isa dan Maryam, watan bakwai? To, ga watan bakwai miladiyar Annabi Isa dan Maryam bisa kaddarawa shekara ta 2025. Lallai cikin yarda da iko da amince na Allah Tabaraka wa ta'ala, malam ya gabatar da lakca qayyima. Duk haƙƙin da ake bawa lakca dangane da maudu'in da aka ɗora ta akai, lallai malam ya bata. Muna fata Allah madaukakin sarki ya sanya masa mizani. Abu guda ɗaya zan faɗi dangane da addu'a da malam ya magana, da kuma abin da ya faɗi a aƙiba ta addu'a. Ubangiji ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an, sai ce falyastajibu li, ha sababiyya, falyastajibu li wal yu'minu bi, sai Allah ce la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce musu a kusa nake, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Falyastajibu li wal yu'minu bi, amma da sharadi falyastajibu li, su bayin su amsa min, wal yu'minu bi, su imani da ni. Sai Allah ce la'allahum yarshudun. La'alla kamar yadda malam ya faɗi tana da ma'anoni guda biyu, fi haqqina liturja wa fi haqqi llahi littaqiq. Idan aka ce la'alla, Mu a zancenmu na gama gari, a matsayinmu na bayi, fata ce. Amma in Ubangiji ya ce la'alla akan haƙƙinsa, yana nufin tabbas idan kuka yi kaza, kuka yi kaza, to zai muku kaza. Don haka qul ma ya aba bikum rabbi laula du'a'u. Wallahi ba ruwan Allah da mu ba dan addu'o'in mu ba. Lallai mu ɗauki addu'a da muhimmancin da ya wuce duk yadda kake tunani ko tsammani. Kuma mu amsa kiran Allah tabaraka ta'ala ta hanyar kiyaye dokokinsa. Abubuwan da malam ya jero ukun farko, tauhidi, taqwa da imani. Ƙarshen wannan ayar abin da yake nuna ake falyastajibu li wa li ummi. Don haka lallai addu'a tana da tasiri wajen canza al'amura. Muna cikin yanayi na kaito, yanayi na tashin hankali da bala'i iri-iri. Abu mafi girma wanda kai tsaye da an faɗi za ka hararo shine harkar tsaro, musamman a wannan jiha ta Katsina. Wannan harkar tsaron, wallahi abin da zai kawo ta cikin sauƙi shine mu koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala kamar da malam ya faɗi, sannan addu'a ta yi tasiri cikin al'amarin. Duk da cewa akwai asbab da suka kawo da kuma ya sa abin ya citura, to muna kira ga hukumomi da su kalli halin da talakawansu suke ciki na damuwa da tashin hankali da azabtuwa a hannun wasu daga cikin bayin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan har ana ganin cewa wannan abun ba a ganin ran da zai ƙare, to lallai a yi ƙoƙarin ganin an yaye wa mutane damuwa ta hanyar a zauna a teburin tattaunawa. A zauna a teburin tattaunawa, a kalli girman bala'in da wasu bayan Allah suke ciki, a taimaka musu su fita daga cikin wannan masifa. Sannan a roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk ƙoƙarin da mai ƙoƙari zai yi, idan ba a haɗa da roƙon Allah ba za a yi nasara ba. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya. Wannan jiha ta Katsina Allah ba ta zaman lafiya. Allah ya albarkaci shugabanninta, ya albarkaci talakawanta, ya taimaki 'yan kasuwanta, ɗalibai Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a karatunku, manoma Allah madaukakin sarki ya ba mu damana mai albarka. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da kayanka.
Wa alaikum assalam.
Amin ya Allah.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saboda lokaci, wannan ne ƙarshen wannan muhadara, sai dai akwai muhadarori da za a gabatar dama tun daga wannan rana har zuwa ranar Lahadi. Muhadarar da za a gabatar gobe, farko dai akwai hutubar Juma'a. Gobe malam shi zai gabatar da sallar Juma'a a masallacin Bilal bin Rabah da ke nan Lagos WTC ke. Ƙarfe 1 ake Juma'a. Sannan na biyu, bayan la'asar akwai muhadara da malam zai gabatar ta aure a masallacin Kandahar gobe bayan la'asar in Allah ya yarda. Sannan kuma a dai goben bayan isha'i kuma akwai muhadara da malam zai gabatar a bayan isha'i, ita ma muhadara ce da za a gabatar a Tudun Matawalle bypass ɗin nan, wannan sabon titin da aka yi mai ɗalewa hau, wannan titin da ka shigo santa ta gabas ta farko da an mata suna California, amma yanzu an maida ta Madina. Wannan santa ta farko nan za a shigo, ana shigowa akwai sabon masallaci, to nan ne za a gabatar da muhadara gobe bayan isha'i. Da ka shigo bypass Tudun Matawalle, kana shigowa ka taho farmatin farko za ka signboard an sa Madina Street. To da asali sunanta California. Kayan a gina masallaci da aka gina. Ba ana gina wanda aka ce gaskiya kwatance ba daɗi a ce za a yi kwatance zuwa masallaci ɗakin Allah, amma a ce hanyar California. Ko America, California ƙarshen ɗan iska ke. To Allah ya sauke mana. Daga gobe kenan akwai muhadara ko karatu guda uku. Akwai sallar Juma'a a Bilal, akwai lacca Bayan la'asar kan da, amma ta aure ce za a gabatar, hasalinta ta mata ce, amma maza na iya zuwa, za su iya samun wuri inda za su samu, amma lakcar ta aure ce za a gabatar a gobe bayan la'asar. Maza na iya zuwa, amma asalinta ta mata ce. Lakcar mazan kuma ita za a yi goben bayan isha'i a wancan layi na Madina. Mai tsohuwar California. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da ƙarshe muna godiya ga ciyaman na wannan masallaci, limamin wannan masallaci, ladanin wannan masallaci da dukkan 'yan kwamitin wannan masallaci da suka ba da goyon baya da haɗin kai wurin tsara wannan muhadara da gabatar da ita. Muna musu godiya da fata alkhairi, Allah masa kai alkhairi. Sannan na biyu, muna godiya ga 'yan hizba da 'yan agaji suka ba da tsari da tsaro a cikin masallaci da kuma wajen masallaci, aka wannan wa'azi lafiya an gama lafiya. Sannan muna addu'a da fata alkhairi ga wanda suke ɗauka wannan karatu, 'yan midiya kenan. Wato jama'a, ba ku gane alkhairin da waɗannan bayan Allah suke yaɗawa, kila wata rana sai an je lahira. Wa'annan 'yan midiya, duk abin da malamai ke karantarwa, mu nan da muka cika masallaci, wa'anda yanzu ina kallon shafin nan kusan mutum 7,000 ke kallon wannan karatu. Kayan a kai an jima nan ai ba kai mu 7,000 ba. To dan midiya ya yaɗa, mutum dubu kaza ya kalla. Nan da zuwa gobe an kai 10,000, 20,000 da 80,000, ana kallon 100,000. To shi sa wannan man dalla ala khair. Haka muna addu'a ga 'yan midiya, Allah ta'ala ya muku saka alkhairi. Duk wanda ya ɗauka da wanda ya share, kana da waya, wa'azi ana yi, share kawai za ka kai ma ka shiga man dalla ala khair, ka samu lada. Wannan share bai ci ma komi, lada za ka samu. Wa yanzu kamar nan mu duka masallacin nan, a ce kowa ya share wannan karatu, kowa ya share goma goma, kowa ya goma goma, a ina ne karatun ba zai je ba? Sai mu ƙara samun lada. Aka muna ma kowa fata alkhairi, Allah ma kowa saka alkhairi, yadda kowa zo lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ta'ala ya sanya mu dace. A gobe kuma Allah ya yarda za a faɗi muhadara ta Asabar, za a faɗi muhadara ta Lahadi in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu wa rahmatullahi.